Idan mutum yana mulki, da abun da shi ya yi failing da wanda ya effort amma Allah bai sa an yi achieving result ba, to mu talaka duka sai mu ce shugaba ya yi failing. Mu gane cewa only effort da sacrifice da commitment ake bukata shugaba ya yi, amma final result Allah kaɗai isa bayar. Lokacin da kace shugaba ba ma jin daɗi, kuma shi ya yi effort, bai saci dukiyarka ba, bai ci amanarka ba, kuma ya hana idonsa bacci, duk abin da ya dace a yayi, ya nemi shawari, ya yi komai, amma rayuwar sai ta yi kunci, sai kace ba a jin daɗi, ya zalunce ka, masa adalci? Bai yi ba, saboda akwai abin da ya fi ƙarfinsa. Za ka zargi shugaba idan ya sace dukiyar, a nan kana da ikon magana, na'am, saboda ya ci amana. Idan ya yi ta yawo a duniya, bai taɓa yin komai na gyaran al'umma ba, ba ruwansa da al'ummar da yake shugabanta, bai taɓa damuwa da damuwarta ba, ya tafi watansa 3 bai zo ya ga al'umma ba, za ka iya magana akan wannan. Misali, yana zaune a gidan baya komai, duk abin da ya damu talaka bai shafe shi ba, a nan za ka yi magana. Ba ma kaddara ka san bai sata ba, bai ci amana ba, dare da rana yana gida ko ba gida, maslahar ka ya dame ka a ƙauyen ka na local government ko a jihar ka ko a ƙasar ka, amma sai Allah ya kaddara abubuwan ba su yadda ake bukata ba. Shin failure nasa ne ko kuma Allah ne bai kawo ba? Allah ne bai kawo ba. Shi yasa yin effort daban, result daban. Shi dan adam effort ake bukata da commitment da sacrifice, ya zama yayi making consultation, yayi komai, amma final result na Allah ne subhanahu wataala. Lokacin da mutum ya ki satan dukiya, ya ba da lokacinsa, ya kiyaye duk abin da zai na mulki, amma sai ya zama result din bai samu ba, sai mu yi godiya. A neman result sai mu hada da addu'a, mu ce yanzu abin sai Allah. A ba lokacin da muka ce mutum sai yayi, to mun ɗora mutum abin da bai sai ba, Allah ne kadai zai iya yi. Na me za a yi ɗan adam mutum ƙwaya ɗaya da shi ma taimakon Allah yake nema ka ce sai ya maka, wanda a yau idan aka waye gari ciwon gudawa ya kama shi ba zai iya ko zama ba? Idan Allah ya jarabe shi da ciwon ciki ko azumi ba zai iya yi ba? Idan ciwon kwaro ya shiga idan sa aka yi wasa sai an kai shi India ko Germany. Ashe shi kansa bai iya magance wa kansa. Ashe kenan akwai abin da mutum yake Allah yake yi. Shugaban da zaka iya criticizing ka ce ba mu ji daɗi ba, wanda ya saci dukiya kuma ya bayyana ya sata, wanda bai damuwa da jama'a za su ji daɗi, bai zama bai sauraron mai matsalar al'umma, wanda yake alkawari ya karya, wanda aka bashi amana ya ci, wanda kullum ya magana ƙarya ne, to waɗannan su ne abin neman tsarin Allah daga gare su. Amma waɗanda suka yi duk abin da ya dace ɗan adam ya yi, amma wataƙila abin da kake bukata Allah bai baka ba, to anan suka gane cewa wannan ya fi ƙarfin ɗan adam, Allah ne zai iya yi. Ya shiga cikin wa iyyaka nasta'in, Allah neman taimakon ka muke yi. To mu iya gane menene ɗan adam zai, mai Allah zai yi. Akwai annabawan da Allah ya turo, suka yi da'awa, suka yi ta wa'azi, har suka koma zuwa ga Allah, duk duniya ba wanda ya musulunta. Shin sun yi failing? A'a, saboda only abin da ake so su shine effort, su isar da saƙon, su nuna commitment wajen isarwa, su yi da'awar, sun yi, ba wanda ya musulunta. Amma annabi ya ce sun koma zuwa ga Allah, duka Allah ya saka musu da aljanna. Saboda aikin da ake neman su da shi shine effort da commitment da sacrifice, amma final result wannan na Allah ne subhanahu wataala. Duk da babu wanda ya musulunta, Allah bai hana su aljanna ba. Shi yasa baka neman dan adam wani lokaci da result, akwai abin da yafi ƙarfin sa. Only abin da kake neman sa ya riƙe amanar ka, ya maka adalci, kuma ya maka gaskiya, babu cin amana, kuma ya nuna damuwa da damuwarka, hakikatan ka gane ya damu da ita. To abin da ya ƙetare waɗannan ababe kuma ya fi ƙarfin sa, Allah ne kadai zai iya yi. Lokacin da muka dage muke ta matsa sai shugaba wani ya kaza, shugabanni wani sai kun yi kaza, wannan yana mantar da mu Allah, har mu manta me Allah yake yi. Abinda Qur'ani yace: inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah bai taba canja condition na mutane da suke ciki har sai sun canja kansu spiritually, Allah ya canja musu condition din. In kun gyara tsakaninku da Allah, duk abin da ya dame ku Allah ya ce zai magance. Ba zai waye gari ana luwaɗi, ana yanki kayan yara ƙanana, ana sihiri, ana kashe innocent mutane a cikin mulki, ana kaza kaza a cikin ƙasar da muke rayuwa, ana cin amana, komai na zunubi ana yi. Mu yi tsammanin akwai wani ɗan adam a jiha ko a ƙasa ko a gari ko a wani tsuki zai gyara bayan muna sabon Allah? Ba zai yi ba. Duk effort da ya sai mun dawo mun gyara tsakaninmu da Allah, sai a samu result ɗin effort ɗin da shi ya aikata. Shi yasa akwai haƙƙin Allah shi kadai zai, akwai kuma abin da muke neman shugabanni su. Dole mu bambance mai shugaba zai iya, me kuma Allah ne yake iya yi. Don haka wa iyyaka nasta'in, taimakon ka muke nema Allah. Ruwa Allah ke saukarwa, gyara al'amari ya daidaita shugaba zai yi ƙoƙarin sa, amma result na Allah ne subhanahu wataala, dan adam ba zai iya yin sa ba. Ba da lafiya Allah kadai yake iya yi, don shugaban kansa ya san bai iya bawa kansa lafiya. In yana rashin lafiya sai Allah ya bashi. Shi ma a wurin Allah yake neman lafiya da so ka iya gane akwai limit na abin da shi zai iya maka.
Sai mu yi adalci. Wannan ko bai zama hujjar shugaba ya sake ce a ta yi abin yayi daidai. In kai bacci ko baka taimaki al'umma ba, za ka yi bayani gobe kiyama. Dole sai ka yi effort, sai ka riƙe amana, sai ka yi adalci, sai ka yi gaskiya, kuma sai ka nuna commitment to amanar da aka baka tukunna, anan sai a baka uzuri. Wannan shine ka'ida. Idan mutum yana mulki,